Da ba irin kala na ba. An gane ai. Yawwa, ba class dina ba. Yaro ɗan zamani. Kowane zamani fa akwai gayu. Shi gaye da kaji ba washe da cewa menene gayu mutanen Allah, ko ba haka ba? Kowane zamani akwai gayunsa, akwai waɗanda suke son fantama da jin daɗi. Kuma wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, sai wanda ya yi ƙoƙarin yakice ta daga gare shi. Mutum yana son gaye, musamman wanda ya taso a shekarun matasa, ma baina shekara 15 zuwa 25 zuwa 30, magana ce ake ta me? Ta gaye. Ana ganewa? A wannan ɗan tsakanin yaro shi gaye yake so, so da ai gaya yana da gaya. Menene gayarsa? Burge 'yan mata, ko ba haka ba? Gayar matashi ya burge wa? Ya burge 'yan mata. Eh, tunda shi yanzu tunaninsa yana wurin 'yan matan. Kuma wannan ɗabi'a ce ta mutum. Kamar yadda ka sani ne, ba ka iya raba kowane mutum, ko mutum ɗaya ba ka iya raba shi da son mace. To kuma soyayyen macen ta fi ƙarfi a wurin matasa, domin yanzu su suke me? Suke ganiyarsu. To ya za a yi ya samu wannan? Shine wajen yin gaye da tsafta da ƙoƙarin kulawa da jikinsa. To ya zo ya ce, baba, ka tura ni a bani riga, a bani yadi, an bani yadin da ba nawa ba, ba zamani na ba, wala min thiyabi qaumi, kuma ma ba irin tufafin mutane na ba. Mu ga irin tufafin mu, wayancan ga nasu. Saboda kowace irin mutane da irin tufafin da Allah ya masu. Da ba muna ganewa? Yanzu idan aka tafi aikin haji ko umara, su wa ke shan wahala? ‘Ya'yan wando. Ko baka gane ba? ‘Ya'yan wando. ‘Ya'yan san ‘ya'yan wando, wayanda al'adar su ce sa wando, suke shan wahala, irin mu kenan ko? Amma kaman ‘ya'yan zani ba su da ko matsala. Kaga mutum ya ɗaura ihramin nan, ya ɗaura shi ɗan, yana ta gudu, kai kuma kana riƙe da naka, duk ya ishe ka, ka shashshake shi, ka tattakure. Saboda me? Kai ba ɗan abun ba ne. Shi ko ya iya, har ma in za a yi gudu kai da wannan tsere maka zai yi, saboda dama ka ɗaura naka, daga gani an san ba aikinka ba ne. Jama'a, an lura? Yanzu kai dan wani ya baka kyautar zane, sai dai ka nufi matarka da shi, amma za ka ɗaura zani? Saboda kai ba ɗan zanin ba ne. Kun fahimci maganar? Shi kuma da za a bashi wando ba a burge shi ba, gara a bashi zanin ya yi mai ya ɗaura. Duk wanda yake zuwa haji ko umara zai ta ganin ƙabilu ko yarukan da suke yawo da zani, ko da an sauke haramin su zani ne ɗaure, kuma haka suke, ‘ya'yan abin ne. To kaji, ni dai ina jin to ƙila ban san ranar da zan iya ɗaura wannan abun ba. Duk dubarar da za a yi a koya min an yi, amma ina ɗaura shi sai ga sakwa-sakwa, can ya ƙwace, can ya yi ƙasa, can ya yi wani iri wanda ake yafawan, ka zo alwala kai ta wahala, ka yafo nan, can ya kwanci, ka yarfo can, can ya kwanci, saboda ba ina ka saba ka sa riga kawai kai ɗan ɗan. Kenan kowace al'umma da irin mai tufafinsu. Haka ne? Ka ɗinka malin malin ka kai wa bature kyauta, don Allah me zai kalla? Me nake so duka in kawo mana? Kowace al'umma akwai irin me, irin tufafinsu. An fahimci maganar? To shi abin da ya ba babansa kuka, sai ce, kaka, an bani tufafin da ba irinsa muke amfani da shi ba. Kale ce, fa za ka malana inda rajul. To wannan abin da aka baka shine abin da muka mallaka a wurinsa. In kana so ka je ya baka ka sa, in baka so ka haƙura. Fansarafa Abdullahi ibn Umar, Abdullahi dan Umar dan Abdulaziz ya tafi, hatta idza kada an ya khuruja, har sai da ya kusa fita. Kenan yanzu ya haƙura, mai baya so, ko ba haka ba? Ya haƙura, baya so. Duk abin da baka so in an baka ka aji. A lokacin da baka so, wani in an bashi me yana so. To yanzu ya kama hanya ya kusa fita. Faƙala, sai baban ya ce, hallaka an aslafaka min ata'ika, ana ganewa, mi'ata dirham, Ka yadda in baka bashin dirhami 100 a albashinka ka je ka saya? Zan iya baka bashi, wannan ma taimako ne. Eh, karka wato wani lokaci kuskure muke yi masu wa'azi, sai mu auna waɗannan shugabanni da Alƙur'ani ya kafa su kuma Musulunci ke tarbiyyarsu, sai mu auna su da shugabanninmu na yau, musamman 'yan demokaradiyya, wanda kaga hanyar jirgi daban, ta mota daban. Umar ɗan Abdulaziz, ai mun san wane ne, har ma take ake mai ana cewa Khamisul Khulafa, ko? Alhali shine khalifa na 10, amma ana yi masa taken Khamisul Khulafa saboda abin da ya kwatanta na me? Na kyakkyawar ɗabi'a da kuma adalci a zamaninsa. A yanzu wannan harka da ake ta demokaradiyya, kamar da dai na yi bayani an jima, iya abin da za ka iya wa kanka shine ka rage wa kanka cuta. Ba ɗaya ba ne. Yanzu nan ɗan shugaban ƙasa ne ake cewa a bashi bashi a albashinsa. Don Allah, yanzu ɗan shugaban ƙasa zai karɓi bashi? Zai yiwu? Akwai ma akwai wajahul muƙarana ma? Kaga bai yiwuwa. Yanzu ɗan gwamna ma zai karɓi bashi ne? Sau nawa ana ganin 'ya'yan gwamnoni suna facaka, suna wadaƙa? Ashe kaga waccan tafiya da wannan tafiya ba ɗaya ba ne, amma kowane zamani yana da irin nasa ƙalubale. Muna fahimta yadda abin yake? So don haka nan fansarafa, ya ainihin je zai fita, ce in baka bashin dirhami 100? Ƙala na'am, ya ce ya abata, baba, a bani bashi, ina son riga, bani bashi. Fa aslafahu mi'ata dirham, ya bashi bashin dirhami 100. Falamma kharaja ata'uhu husiba biha fa ukhidhat minhu. Lokacin da albashinsa ya fito, sai ce to zo nan. Husiba biha, sai ya kama shi aka ya mai kirge. Ka san ka ci bashi? Eh, to ciro bashi, ciro kuɗin mutane. A to bashi muna son biya ne, ba halin mu ba ne, ai ɗabi'u ne ko? Yawwa, mutane ba zuwa suka yi suka ci bashin COVID-19 ba? Ba haka ba? Mutane suka yi ta karɓar kuɗi, yanzu daga baya sai dai ka riƙa jin alert fiyat fil, ana filla kuɗin mutane. Wai sai mutum an yi siyayya a shagonsa, sai ya tura account ɗin abokinsa a tura mai kuɗi, tun da shi ana sa kuɗin za a ɗauki. Irin wannan kuɗi, wani aka sako mai miliyan 1, aka janye 800,000. Ya kalli wanda ya turo kuɗin, wane, ai da ka gaya min za ka turo min kuɗi, da ba za ka turo ta nan ba. Ita ai na da account ɗin kai. Ce to ai na riga na ci bashi. An taimake shi, ko ba haka ba? Ukhidhat husiba biya, ya tsaya ya mai hisabi, ya ƙididdige masa, ya ɗauke kuɗin da ya amsa. Shugaban ƙasa ya tasa ɗansa a gaba, ya karɓi kuɗin gwamnati ya mai da asusun mai asusun gwamnati. Wannan zai gwada maka ba laifi ba ne a ba mutum bashi a kuɗin gwamnati. Jama'a, muna gane karatu? Da ana gwamnatin Musulunci, in na je cin bashi a gwamnatin Musulunci ba fa laifi ne ba. To yanzu ma ba laifi ba ne ka je ka karɓi bashi a asusun gwamnati in akwai, ba laifi ba ne idan za ka biya, kuma idan buƙata kake yi da gaske. Kuma ba laifi gwamnati ta ba matasa bashi su yi karatu, ba laifi gwamnati ta ba 'yan kasuwa bashi su ƙara jari. A tara 'yan kasuwa, wa yake da matsalar jari? Ce ni ne. Nawa kake buƙata? Kaza. Gwamnati ta baka bashi, je ka tada jarinka. Yana daga cikin aikin gwamnati tada mutane, gina mutane, taimakon mutane. Abin da aka rasa a cikin gwamnatocinmu a yanzu, abin nan human building kuke cewa ko abin nan capacity, wato gina mutane, gina mutane, a taimaki mutane su fita daga yunwa, a taimaki al'umma su fita daga talauci. Ana ganewa? Bai yiwuwa a ce ai ta yin titi amma kowa baya iya cin abinci a gidansa. Kaga ya zama titin banza da wofi, ko ba haka ba? Titi, wa zai bi titin? Sai mutanen sun mutu. Eh, Ka sa ko wani taimako da ake, mutum yana da rai ba a taimake shi ba, in ya mutu a zo a ce sannu, a ba yayansa shinkafa. Ba ana yi ba? To haka za a kyala mutane da yunwa da talauci, ba daidai ba ne. Eh, daga cikin waɗanda suka yi gwamnati mai kyau akwai irin su Ahmad Sani Yariman Bakura. An lura? Ko da ba za ka je ka ga misali ya gina filin jirgi ko ya gina filin ƙwallo ko ya gina kaza, a'a, mutum nawa a lokacinsa ya samu jari? Wasu an raba musu jaki, shi jakin yake buƙata domin aikin gona. Wasu an raba musu galma, duk an yi ai. Wasu an ba su motoci, wasu mashina, wasu an ba su jari. Jama'a, muna ganewa? Taimakon al'umma musulunci ya zo da shi, gwamnatin musulunci ita zo da taimakon al'umma. Abin kuna ganin shi kamar wasa. Kwanan nan na ga wani kansila, kansila ne ya raba wa matan yankin da yake jagoranta awaki sama da akuya 200. Abinda wani zai kalli abin akuya kuma ƙwarai kuwa, mace da take ƙauye tana zaune gidan miji, ita wannan akuyar in Allah ya taimake ta alkhairi ne gare ta. Kun lura da abin? Wasu ana buƙata a ba su shanu. Jama'a, mun lura? Wasu ana buƙata a ba su takin noma, taki. Wasu ana buƙata, kowace al'umma da abin da ake buƙata a ba su. Kuma a yi abin keke da keke, a tabbatar ya kai ga inda ake so. Wannan bai saba ba, amma da sharaɗi, idan gwamnati ta baka bashi, za ka biya? Za ka biya? Kaga nan ɗan gidan sarkin musulmi ne, za a bashi bashi ya ɗinka riga irin wadda yake so. Wata ya ƙare, aka cire kuɗin gwamnati a cikin albashinsa. Jama'a, mun fahimci wannan? Ka riƙa wayewa, ka riƙa fahimta abin da ake ciki. Eh, don idan mutum bai waye ba sai ce ana ɗiba kuɗin gwamnati ana yin abin da bai dace ba. Ba ɗiba kuɗin gwamnati ba ne, yin abin da ya dace kenan. To wannan kenan. Wa kana Umar ibn Abdulaziz rahimahullahu fi ghayati zuhudi. Shi dai uban Umar dan Abdulaziz ya kai kololuwa wajen gudun duniya. Qala Malik ibn Dinar, Malik ibn Dinar, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce annasu yaquluna, mutane suna faɗi wai Maliku ibn Dinar zahidu, wai ni nan Maliku dan Dinar wai mai gudun, wai ina cikin zahidi mai gudun duniya. Haka dai mutane ke faɗa fa. Innama zahid, mai gudun duniya na gaske shine Umar ibn Abdul Azizi, Umar dan Abdul Aziz. Me yasa? Atathu duniya fatarakaha, duniya ta zo hannunsa amma ya barta. Mutumin da treasury na gwamnatin da take super power yake hannunsa. Yaya? A lokacin ba gwamnatin da ta kai ta musulunci ƙarfi, mu ne super power wancan lokacin. An lura? Kuma shi shine shugaban ƙasan, amma duniyar ta zo mai haka ya yarfar da ita, aka ci gaba da gudun duniya. Sai Maliku bin Dinar ya ce in dai kana neman mai gudun duniya na gaske, ba ni ba ne, dan ni ba ni da duniyan ne. An lura? Ba ni da ita ne. Amma Umar ɗan Abdulaziz shine haƙiƙanin mai gudun duniya, domin duniyar ta zo masa amma kuma ya yarfar da ita, fatarakaha, ya ƙyale duniya. Mun fahimci maganarsa? Duniyar ta zo mai. Akwai mutane har yanzu da muke magana waɗanda haƙoƙin al'umma ba sa ɓata a hannunsu, suna nan da yawa kuma suna rayuwa, kuma ba abin da ya dame su. To kaji, so don haka yake cewa wancan shine. Sai mu je gaba ta shida. Wa min al-ilajat al-muhimma, yana daga cikin magunguna muhimmai, maganin wato wadaƙa, an yatrukal insanu ba'dal ko haka ne, ba'dan na'imi alladhi yaqdiru alaihi, mutum yayi watsi da wani ɓangare na jin daɗin da kana da iko a kansa. Jin daɗi ne da ka same shi kuma kana da iko a kansa, Amma sai ka kau da kai. Na yi bayanai misali ba, ai ga sunan da yawa. Jin daɗi ne da ka samu jin daɗin kuma kana da iko a kansa, amma sai ka ƙyale shi gefe guda. Jama'a, muna gane wannan? Da yawa in ka je cikin Laraba wannan haka za ka gani. Wani mutum kana zaune da shi, daga shi sai jallabiya, baka san wani irin dakare ba ne. Wani babba ne na yaran naku, wani irin ƙwaro ne. Wani yaro matashi fa, yaro ne matashi. Wannan a Makka ne, wani lokaci da muka tafi samina a can. Yaro matashi don baya wuce shekara 25 haka dai, ɗan Balaraben nan bai wuce haka ba. Ya ga muna tafiya a ƙasa muna ta zufa, sai ya tsayar da mu ya ce, "Ina za mu je?" Muka ce mishi za mu je Jami'atu Ummul Qura. Sai ce, "Masha Allah, to ai tun da haka ne zan kai ku." Muka ce, "To shikenan." Sai ce mu shigo motarsa. Sai muka shiga wata motarsa Toyota. Yana gaba shi da direba mai tuƙawa, mu ko muna baya. Ana zuwa gaba sai ce mu dan tsaya, zai canja mana.